Ni baya na ni ma nake shi. Ki tafi da sauri mana. Ki tafi da sauri a rinka ɗaukar mun motsa wa duwawu na. Kai ka san ni da nafi?
Wayo na samu
banza. Kuma Ubangiji na rantse da Allah. Kan wahala.
Daga baya dai shugaban 'yan Hizbar ta mata ta ce wannan karan kamun da aka yi wa ita Murja Ibrahim Kunya ba kamar wancan ba ne, domin sai ta ɗanɗana kuɗarta.
A da alƙalin da ya tura ta ta taɓa zama a gidan gyaran hali kamar yadda ka faɗa, ba a lokacin wannan gwamnati ba ce mai albarka, kuma ba a yanzu ba ne. Kuma akwai report na cewa wanda ya taɓa yin laifi aka same shi aka yi masa hukunci bai ji ba.
Sai dai bakin, amma dai ba ta shan komai. Ita ce ba ta sanin ba, ya zai da sanin ta.
Ka miƙe kana shushaina mace a ce ba matsala. Ai ko a Legas. Allah, ko a Legas. Suna nan ai sun fito na gansu.
Matan?
A'a, tun da dai ba ta tare ba.
Astaghfirullah.
Yau tun jiya Alƙur'an ban zauna na huta ba saboda case ɗin Oscar. Tun daga Abuja aka zo aka kwashe shi har can, tun daga Kano aka kwashe shi har Abuja.
Shi me yayi?
Dan case ɗin su ne na hayaniya na cikin gida.
Ke kuma naki zai mene?
Ba ya dai Allah ba.
Eh?
Ba san me.
Tirƙashi, shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya ta shiga tsaka mai wuya. Hakan ya faru ne a yau ranar Talata da shugaban 'yan Hisba suka cafke ita jarumar. Sai dai wannan karan cafkewar ba kamar cafkewar farko da suka yi mata ba ne, kamar yadda suka shaida.
Duba da kowa ya san abin da yake faruwa a hukumar ko kuma kafar yada sadarwa musamman ta TikTok. Akwai mata da suke yin baɗala da batsa a garin Kano, wanda kowa duk mutum da yake da imani da hankali wannan abu ya dame shi. Duba da wannan, zababben gwamnanmu mai jin kai musamman a ɓangaren mata ya yi duba akan da kansa akan abin da wata fitacciyar fitsararriyar yarinya take yi da aka fi saninta da Murja Ibrahim Kunya. Kuma take bi wataƙila a da alƙalin da ya tura ta ta taɓa zama a gidan gyaran hali kamar yadda ka faɗa, ba a lokacin wannan gwamnati ba ce mai albarka, kuma ba a yanzu ba ne. Kuma akwai report na cewa wanda ya taɓa yin laifi aka same shi aka yi masa hukunci bai ji ba. Za ka ga ai mu da muka tashi ba mu fara kai da wajen alkali ba, sai aka jawo ta aka yi mu'amala mai kyau da ita, aka kira a dalilin abun da take yi da ragowar 'yan TikTok suka zo nan, aka girmama su, aka ba su kuɗin mota, aka ce gashi ma su je su sai data su sa, amma su yi aikin alkhairi. To kaga mun bi sabon strategies. To yanzu kuma abin da shari'a za ta yi, ai kaga ni ba alƙaliya bace da zan iya sanin me alƙali zai yanke, amma ni dai na san a wannan gwamnati ba za a ƙyale wannan abu sakaka ba. Na tabbatar abin nan ya zo ƙarshe insha Allah.
Shugaban 'yan Hizbar dai, Dr. Khadija Sagir Suleiman, ta bayyana cewa da fara a waccan gwamnatin ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje an yi tattara na kama su jaruman TikTok ɗin, ma'ana 'yan TikTok ɗin, wanda aka tattaro su ga baki ɗaya aka yi zama da su a ƙungiyar Hisba ɗin. An yi musu tarba ta mutunci, sannan aka yi musu nasiha akan su ji tsoron Allah, su dinga yada abin alkhairi, wanda aka yi musu nasihar cewa yada albasha san ba koyi ba ne na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga baya dai shugaban 'yan Hizbar ta mata ta ce wannan karan kamun da aka yi wa ita Murja Ibrahim Kunya ba kamar wancan ba ne, domin sai ta ɗanɗana kuɗarta. Kamar yadda ita Malama Khadija ta bayyana, shugaban 'yan Hizba ta mata ta ce bayan sun gama wasu cike-cike da gwaje-gwaje akan ita jarumar, za su tura ta kotu domin ta ɗanɗana kuɗarta akan abin da ta aikata. Shin kuna ganin mummunan hukuncin da ake ƙoƙarin yankewa ita Murja Ibrahim Kunya ya yi daidai ko kuma a'a? Za ku iya faɗa mana ra'ayinku a sashenmu na comment. Ina masu son a sasa a group na kasuwanci? Ina masu son su siyayya akan farashi mai sauƙi? Yanzu nan mu sauke odar kayayyakinmu daga Dubai da kuma Egypt, Egypt a baya da kuma Dubai a baya, da jallabiyoyi da dai sauran kayayyaki. Ga mai buƙatar siyan ɗaiɗai ko sari, za ka iya min magana ta WhatsApp namba na da ke kan sikirim ɗinku. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tashar, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kyauta.
Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗaura bidiyo. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, sai ka danna alamar like akan wannan bidiyon. Ka danna alamar share domin tura wa 'yan uwa da abokanai wannan bidiyon.
Kar ka wuce bakwai, kar ka je bakwai.
To a ina Murja? A ina gillan take? Mu yanzu a daren da da muka fito da wallahi.
Ga su nan a bayan gidan, ai na ga kyamara ne, ka san mu muna tsoron kyamara.
Ha, ba ke mana ne. Wallahi billahi alazim bai kamata ki tsoron jamara ba.
Akwai yanayin da ake tsoron ta, in dai ba aka ce.